I'timad ala salihin, amma kamun kafa da salihai, wa du'a'ahum, da ka roƙe su buƙatunka, la yadkhul fi zalika, ba shirka ba ne. Fa hadha yarudduhu ma zakara Allah fi kitabihi. Wannan Qur'ani yana raddi akan irin wannan aqidar. Min kufri man ta'allaqa ala al mala'ika. Qur'ani ya kafartar da duk wanda ya kamun kafa da mala'iku ko da Annabi Isa ko da wani salihi. Fala budda an yaqirru laka anna man ashraka fi ibadati llahi ahadan. Dole ya tabbatar maka da cewa duk wanda ya kamun kafa da wani wanda ba Allah ba, fa hadha huwa shirkul mazkur fil Qur'an wa hadha huwa al matlub. Kuma an je inda muke so. In ya tabbatar da haka, an je inda muke so. Kuma kai fa malam, ba lalle ba ne sai ka gamsar da mutum ba. La, Allah bai kallafa maka ba. Amma dai yana daga cikin kishin musulunci ka bayyana ma mutane tsantsar musulunci. Malam, mutum ya karɓa shi ya sani, bai karɓa kai ka sauke nauyi. Kakka damu wai dan wani ya ƙi bin wannan lamarin da ka yi bayani a yau zai je mi ya ɗaure ma wannan ƙaryar gindi ma da ta bayyana ma mutane wancan abin da yake. Kakka damu ma, wannan ba damuwarka ba ne. Ka bayyana ma mutane tsantsar musuluncin da annaba suka zo da shi. Cewa mutum ya karɓa bai karɓa, wannan ba damuwarka bace. Allah ce: ya ayyuhal ladzina amanu la yadurrukum man dalla. Duk wanda ya kauce ma gaskiya ba zai cutar da ku ba. Allah ce: in alaika illal balagh, isar da sako shine naka malam. Amma za ga wani yana ta damuwa dan ba a fahimci wannan ba, yana kiran mutane muƙabala da wani wannan. Kai ka saka shiryar da su ne? Ha? Walau sha Allahu la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Allah bai ga dama ba. Kuma Allah ya ce mai: in nasha nunazzil alaihim aya. Allah ce da muna son mutane duk su musulunta, wallahi za mu sabkar da dalilin kowa zai ci Allah na yi imani. Amma haka din bai da amfani. In dai babu zaɓi, bai da amfani. An gane? Abun a ba mutane zaɓi, a nan za a iya bambanta na ƙwaran da ba na ƙwaran ba. Wanda ya zaɓi gaskiya na ƙwaran ne, wanda ya ƙiya na banzan ne ma. Amma in aka ƙilasta muku duka, to wannan nan ba iya gane na ƙwaran, ba iya gane na banza. Kowa dolensa zai karɓi abu. Allah sa mu gane. Da haka ba abin damuwa ban, da'awa a yaɗa ta kawai. An gane? Shari'a ga hannun Allah take. Wa anna al-i'timad ala salihin wa du'a'ahum la yad'u. Na'am, man ta'allaqa ala mala'ika fala budda an yuqirra laka ko mucan ya ce wa sirru al-mas'ala. An gane? Ma'ana ya ce babban gurin da muke son mu cimma, annahu idza qala laka ana la ushriku billah, ni bana shirka da Allah, fa qul lahu wa ma shirku billah fassirhu li, ka bayyana mai me ashirka. Fa in qala huwa ibadatul asnam, kai sujuda ga dutsi shine shirka, fa qul wa ma ma'na ibadatul asnam fassirha li, me ma'anar bautar gumki, ka fassara min. Fa in qala ana la a'budu illa Allah, ni bana bautar kowa sai Allah, fa qul ma ma'na ibadatu Allah fassirha li, ka bayyana min. Fa in fassaraha bima bayyanahu alquran, idan ya fassara maka ibadar yanda Qur'ani ya bayyana, fa huwa al-matlub, wannan shine abin da muke son mu cimma. Wa in lam ya'rifhu, idan bai san me an ma'anar ibada, bai san nau'ukar ibada ba, fa kaifa yadda'i shay'an wa huwa la ya'rifu, ya aka yake da'awar abin da bai san shi ba? Wa in fassaraha, wa in fassara zalika bighairi ma'ana, idan ya fassara maka ce ibada shine ka kudirce a zuciyarka Allah yana kashewa, yana rayarwa, yana canza yanayi, to wannan ya fassara maka ibada da wani abin da ba ma'anarta ba ne. Malam ya ce bayyanta lahu al-ayat al-wadihat. An gane? Sai kai ƙoƙarin bayyana masa mi ayoyi wanda ma'anarsu yake a fili, fi ma'anar shirku billah, akan ma'anar shirka da Allah, wa ibadatul asnam, mi abbautar gunki, wa annahu alladhi yaf'alunahu fi hadha az-zaman, abin da suke aiwatar da shi a wannan zamanin, bi ainihi, a karan kansa, na kamun kafa da neman albarka, wa anna ibadatallahi wahdahu la sharika lahu hiya allati yunkiruna alaina. An gane? Ma'ana kamun kafan da suke shine min bautar gunki. Idan muka ce a kaɗe ta Allah, shine abin da suke inkari akan mu, wa yusihun, suna ihu malam akan cewa mu muna kafartar da musulmi, mu kaza da kaza ne. Kama saha ikhwanuhum haisu qalu, kamar yanda ƴan uwansu na can da suka yi irin wannan suruttan da Annabi ya ce qulu la ilaha, suka ce aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. A ce mu bar kamun kafa da salihan nan mun kaɗe ta Allah, ka wannan abun mamaki. Allah samu gani.